Gidaje 1,209 bankin bada lamuni na gidaje na ƙasa ya samar a jihar Katsina, in ji shugaban bankin, Architect Ahmed Musa Dangiwa. Architect Ahmed Musa Dangiwa ya bayyana haka ne a ranar Asabar 29 ga watan 1 shekara ta 2022, yayin da yake ziyarar gani da ido na duba ayyukan gina gidaje da bankin nasu yake yi a shiyar Funtuwa da kuma wani sashe na shiyar Katsina. Architect Ahmed Musa Dangiwa ya bayyana jin daɗinsa kan yadda ya ga aikin gina gidajen yake tafiya cikin nasara.
Gaskiya muna zagaye ne mu Federal Mortgage Bank of Nigeria, wato babban bankin ba da lamuni na gidaje na Najeriya. Shine muka ga ya dace mu zagaya mu ga kuɗaɗen da muka ba magina da kuma cooperative society suna yin ginin. Shine muka zagayo mu ga yadda suke yin aikin da kuma sadda za su gama wa'annan ayyuka. Mun zagaya, mun je Funtuwa yau, mun je Malumfashi, kuma yau ga mu yanzu amma ga mu a Dutsen Ma, wanda kuma nan ma Dutsen Ma akwai wani site nan. Kuma gobe ma za mu ci gaba har Daura da Kankiya da Katsina, duk za mu zagaya mu ga inda yawancin aiki ke tafiya. Mun aikin gaskiya yana tafiya yanda ya dace. Mun yi sa'a cewa duk developers da aka ba a nan Katsina suna ɗaukar aikin da muhimmanci, kuma daman can ƙwararrun magina ne. Kuma an yi sa'a su cooperative society da suka zaɓo su sun zaɓo 'yan developers masu himma. Shi yasa aikin yake tafiya da kyau kuma cikin inganci.
Sai dai kuma ya ja hankalin waɗanda aka baiwa aikin kwangilar da su yi ƙoƙari domin ganin sun kammala aikin cikin sauri, saboda masu gidajen suna da buƙata. A shiyar Funtuwa, shugaban bankin bada lamunin tare da 'yan tawagarsa sun yi ziyarar duba aikin gina gidaje a ƙaramar hukumar Funtuwa, inda suka duba aikin gina gidajen da bankin yake samarwa ga ƙungiyar ma'aikatan lafiya guda 76. Haka zalika sai ƙarin guda 54 a ƙaramar hukumar Malumfashi, inda tawagar ta duba aikin gina gidajen da bankin yake samarwa ga ƙungiyar ma'aikatan ta lafiya, kuma shugaban kamfanin gine-gine na Musraf Alhaji Muntari Sagir yake ginawa. Daga ƙarshe shugaban ya kammala da ziyarar duba aikin gina gidaje na turare da ƙarin wasu a kusa da kwalejin Isa Kaita a ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Shugaban bankin ya samu rakiyar dubban magoya bayansa wanda suke mishi fatan alkhairi akan takarar gwamnan jihar Katsina shekara ta 2023. Daga cikinsu akwai babban darakta na yaƙin neman zaɓensa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa, Right Honorable Abubakar Yahya Kusada, sai mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Injiniya Shehu Dalhatu Tafoki, da daraktan labarai Alhaji Lawal Zubairu, sai jigajigan siyasa, ƙungiyoyin matasa maza da mata da dai sauransu.
Kabirjani Mobile Media Group.